Tarihin Annabi Dawud alaihi salam ya fara ne daga garin Baitalami, wani gari mai albarka da ke yankin ƙasar Falastin ta yanzu. Annabi Dawud alaihi salam ya fito ne daga mafi girman ƙabila a cikin ƙabilun Bani Isra'ila guda 12, wato ƙabilar Yahuza. Wannan ƙabila ita ce Allah ya ƙaddara cewa sarauta za ta tabbata a cikinta. Mahaifinsa shi ne Jesse, wanda aka fi sani da Yassa a harshen Larabci. Jesse ya kasance babban mutum ne, dattijo mai daraja kuma mai dukiya a garin Baitalami. Jesse jikan wata shahararriyar mata ce mai suna Ruth da mijinta Boaz, waɗanda tarihin soyayyarsu da amincinsu ya zama darasi a cikin manyan littattafan tarihi masu tsarki. Annabi Dawud alaihi salam shi ne ɗa na takwas kuma na ƙarshe, wato auta a gidan Jesse. Yana da yayye maza guda bakwai waɗanda manya ne, ƙarfafa kuma jarumai a fagen fama. Sunayen yayyen nasa sun haɗa da Eliyab, shi ne babban yayansu, sai Abinadab da Shammah da dai sauransu. A gidan Jesse an yi renon Annabi Dawud alaihi salam ne cikin tsananin aiki tuƙuru da tarbiyyar addini, yayin da su kuma yayyen nasa suka kasance a fagen yaƙi ko fadar sarki. Shi Annabi Dawud alaihi salam aikin da aka bashi shine kiwon tumaki. Wannan aiki, ko da yake mutane suna ganinsa a matsayin ƙasƙantaccen aiki, amma shi ne makarantar da Allah ya yi amfani da ita wajen gina halayen Annabi Dawud alaihi salam. Kiwon tumaki ya koya masa haƙuri da juriya a cikin hamada da tuddai. A matsayinsa na makiyayi, Annabi Dawud bai tsoraci namun daji ba, sau da yawa yakan gwabza tsakaninsa da zaki ko kura waɗanda suka zo sace masa tinkiya ko akuya, kuma yakan kashe su da hannunsa ko da majaujawar da yake da ita. A lokacin da yake kaɗaita a cikin jeji da tumakinsa, Annabi Dawud alaihi salam ya kasance mai yawan ambaton Allah, kuma a nan ne ya fara rera waƙoƙin yabo, wato littafin Zabura na Annabi Musa alaihi salam. Kuma idan yana rerawa, sai ka ji tsuntsaye da duwatsu suna amsawa saboda zaƙin muryarsa. Tarihi ya siffanta Annabi Dawud alaihi salam a matsayin matashi mai matuƙar kyan gani. Ba shi da tsawo sosai irin na yayyensa, amma yana da ƙarfin jiki da karsashi, kuma yana da jan launi. Fuskarsa tana haske, idanunsa kuma suna da kyan gani suna sheƙi. Allah ya yi masa baiwar magana mai ratsa zuciya da kuma basira ta musamman wajen fahimtar al'amura. Duk da cewa shi ne auta a gidan, amma Allah ya zaɓe shi ya zama mafi girman halaye a cikinsu. Amma yayyensa suna kallonsa a matsayin yaro makiyayi kawai. Har ma babban yayansu na farko wato Eliyab yakan nuna masa isa da raini. Sai dai a zuciyar Annabi Dawud akwai wani babban kishi na addini da ƙaunar Allah wanda babu shi a zuciyar kowa a gidansu. Ana nan ana nan wata rana, garin Baitalami ya girgiza sa'ad da Annabi Shamuwilu alaihi salam ya shigo garin. Annabi Shamuwilu ya zo ne bisa umarnin Allah domin ya naɗa sabon sarki a asirce. Sai ya kira Jesse dattijo da dukkan ‘'ya'yansa maza zuwa wurin hadaya. A lokacin da Annabi Shamuwilu alaihi salam ya ga Eliyab, babban ɗan Jesse, da ya gan shi dogo ne kyakkyawa, sai ya ce, "Lallai wannan shi ne zai zama sarki." Amma sai Allah ya ce masa, "Ya Shamuwilu, kada ka dubi kyan fuskarsa, domin Allah baya kallon zahiri, zuciya yake kallo." Haka ɗa na biyu, na uku har zuwa na bakwai suka wuce, duka Allah bai zaɓi ko ɗaya a cikinsu ba.
Sai Annabi Shamwilu alaihi salam ya tambayi Jesse ya ce, "Shin waɗanne ne kawai ‘'ya'yanka?" Sai Jesse ya amsa cikin girmamawa ya ce, "Akwai ragowar autansu, yana can yana kiwon tumaki." Sai Annabi Shamwilu ya ce, "A aika a kira shi yanzu yanzun nan ya zo." Lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya shigo, yana sanye da tufafin kiwo. Sai Allah ya ce wa Annabi Shamwilu alaihi salam, "Tashi ka shafa masa man ƙanshi na sarauta, domin shi ne wanda na zaɓa." Ai kuwa, a nan ne aka shafa wa Annabi Dawud alaihi salam man sarauta a gaban yayyensa. Daga wannan lokaci, sirrin Allah ya sauka a kan Annabi Dawud alaihi salam, ya ƙara masa wani kwarjini na daban, sirrin da zai sauya rayuwarsa daga makiyayi zuwa sarki mai cikakken iko. Bayan shafa masa man sarauta, sai ya koma daji cikin ladabi da ƙanƙan da kai zuwa ga kiwon tumakinsa. Sai dai wani abu ya canza a tattare da shi. Idanunsa sun ƙara haske, maganarsa ta ƙara daɗi, kuma kwarjininsa ya ninka na kowa a duka yankin nasu. A ɗaya ɓangaren kuma, fadar Sarki Talutu ta shiga cikin wani hali na ban tausayi. Sakamakon bijirewar da Talutu ya yi wa Allah, sai sirrin Allah ya janye daga gare shi, sai aka bar shi cikin wani mugun yanayi na ɓacin rai, tsoro da fargaba. Ga kuma wata irin hauka da take ziyartar shi lokaci zuwa lokaci. Sarkin ya kasance yakan shiga ɗaki ya yi ta ihu, ko ya yi ta kuka, ko kuma ma ya rasa nutsuwa gaba ɗaya. Sai wata rana masu ba shi shawara suka ce masa, "Ya shugabanmu, mun ga yadda kake wahala saboda wannan al'amari. Muna baka shawara, me zai hana a nemo maka wani gwanin kiɗa da waƙa, wanda idan ya buga maka garaya da waƙa, zuciyarka za ta iya samun natsuwa da sanyi?" Da ya ji wannan shawara, sai Talutu ya amince. Sai ɗaya daga cikin hadiman sarkin da ke gurin sai ya ce, "Na ga wani yaro ɗan Jesse, shi gwanin kiɗa ne, kuma jarumi ne, sannan ƙwararre ne a fannin yaƙi. Yana da daɗi a magana, kuma yana da kyan sura. Mafi mahimmancin ma shi ne, Ubangiji yana tare da shi." Ai kuwa, nan take Sarki Talutu ya aika da manzanni zuwa wajen Jesse, wato mahaifin Annabi Dawud alaihi salam. Sarkin ya ce masa, "Ka aiko mini ɗanka Dawud, wanda yake kiwon tumaki." Ba tare da jinkiri ba, Jesse ya shirya wa ɗansa kyaututtuka sannan ya tura shi fadar Sarki Talutu. Lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya isa fada, kyan fuskarsa da nutsuwarsa da yake ɗauke da ita nan take suka sace zuciyar Sarki Talutu. Da Talutu ya gan shi, sai ya so shi sosai, har ma ya mayar da shi ɗaya daga cikin masu ɗaukar makamansa. Babban abin mamakin shi ne, duk lokacin da mugun yanayin sarkin ya tashi, Annabi Dawud yakan ɗauki garayarsa ya fara bugawa tare da rera waƙoƙi na ɗaukaka sunan Allah. Wannan kiɗa ba kiɗa ne na nishaɗi kawai ba, kiɗa ne na tausasa ruhaniya. Kuma duk sadda muryar Annabi Dawud alaihi salam ta tashi, sai ɗakin ya cika da wani irin haske. Sarki Talutu kuma sai ya ji dukkan ɓacin ransa ya tafi, jikinsa ya yi garau, damuwarsa ta fice. Wannan shi ne farkon shigar Annabi Dawud alaihi salam cikin fannin sarauta da mulki. Ya zauna a fadar yana kallon yadda ake gudanar da mulki, yana koyon dabarun zama da mutane. Alhalin Sarki Talutu bai san cewa yana koyawa wanda zai gaje masa mulkinsa ba ne. A yayin da Annabi Dawud alaihi salam yake gudanar da rayuwarsa tsakanin fada da gidansu, sai wani gagarumin yaƙi ya ɓarke tsakanin Bani Isra'ila da Filistinawa. Filistinawan sun haɗa runduna mai girma suka sauka a wani kwari mai suna Ela. Su ma rundunar Bani Isra'ila suka fita. Rundunonin biyu sun tsaya ne a kan wani manyan tuddai guda biyu suna fuskantar juna.
Kwarin Ila kuma yana tsakiyarsu. Daga cikin sansanin Filistinawa sai wani ƙato ya fito, wanda Bani Isra'ila ba su taɓa ganin kamarsa ba a wannan lokacin, sunansa Jalutu. An ce tsawonsa ya kai ƙafa 9 da inci 6, ko ma mu ce kusan mita 3 kenan. Kansa yana sanye da hular ƙarfe, ƙirjinsa yana sanye da sulke mai nauyin kilo 55, ƙafafunsa ma sanye suke da ƙarfe, mashin da ke hannunsa kuwa kaɗai nauyinsa ya kai kilo 7. Lokacin da mutane suka gansa sai suka firgita, wasu ma suka fara zamewa suna guduwa. Jalutu ya fito ya tsaya ya daka wa Bani Isra'ila tsawa yana cewa, "Me yasa kuka fito kuka jera runduna? Ai kawai ku zaɓo mutum ɗaya ya fito mu fafata ni da shi, idan ya kashe ni, to tabbas za mu zama bayanku, idan kuma na kashe shi, to dukanku Bani Isra'ila za ku zama bayinmu." An ce har tsawon kwanaki 40, safe da yamma, Jalutu yana fitowa yana zagin Bani Isra'ila da Allahnsu, amma Sarki Talutu da dukkan sojojinsa suka shiga tsoro, kowa ya kasa ɗaga kansa, ballantana ya fito fagen fama su fafata da Jalutu. A wannan lokacin ne Jesse ya aiki Annabi Dawud domin ya kai wa yayyensa guda uku abinci, waɗanda sojoji ne kuma suna can a fagen fama a wannan lokacin, sannan domin ya ji labarin lafiyarsu. Ai kuwa lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya isa filin, ya ga sojoji suna tsaye, sai kuma ya ga Jalutu ya fito yana irin wannan taƙama. A wannan lokacin Annabi Dawud alaihi salam ya girgiza da ya ji irin maganganunsa, kuma ya ji haushi sosai a ransa. Sai ya ce wa sojojin da ke kusa da shi, "Shin wane ne wannan bawan gumakan da zai riƙa zagin rundunar Allah rayayye? Me za a jira da wannan mutumin?" A daidai wannan lokacin babban yayan Annabi Dawud wato Eliyab ya ji maganar da ya yi, sai ya hausa da faɗa yana cewa, "Me ya kawo ka nan? Wa ka bar wa tumakinmu a gida a daji? Na san rashin jinka da muguwar zuciyarka, kada ka kuskura ka shiga wannan al'amari domin kai ba soja ba ne." Amma Annabi Dawud alaihi salam bai kula shi ba, ya ci gaba da magana yana ɗaga murya har sai da labari ya kai kunnen Sarki Talutu. Sai Sarki Talutu ya ce a kira shi a zo masa da shi nan gabansa. Bari mu dakata a nan, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin yadda aka yi gagarumar fafatawa tsakanin Annabi Dawud alaihi salam da gwarzo Jalutu. Muna ba 'yan uwa haƙuri sakamakon jin mu shiru na ɗan tsawon kwanaki, akwai uzurrurruka ne, amma insha Allahu daga yau za mu ci gaba da ɗora muku bidiyoyinmu a kan lokaci a kowane sati. Ku kasance tare da mu, ku yi mana liking da wannan bidiyon kuma ku yi sharing ɗinsa zuwa ga abokanku da 'yan uwa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma ciki Allah ya yafe mana, amin summa amin.